Sannu da fama.
Wato suke sanar da shi cewa wannan kalma tana nufin dokin nan dai ƙosashe ne, mai martaba sai ya yi a hankali da shi.
Ai shirin bajan gwarzo na yau.
Na'am.
Saboda haka ko ya firgita ne to ƙarfin dokin, kada sarkin ya ce zai masa sako-sako.
Shirin bajan gwarzo na yau.
Nan a wannan gurin ba wai ƙasar ce za ta zame ba, a'a, dokin ne yake hurji, yake firirita.
Ai mazu ya yi ta kuka.
Saboda haka gaya masa kiwo sannan a ma'ana dokin ya ƙoshi fa.
Allahu akbar.
Aminci ya fi linzami, ba sake ba mun ko ba. Aminci ya fi linzami, ma'ana ya rabu da duk wani zance da za a yi masa. Ba a san a samu sarkin da bai iya doki, saboda akwai lokacin da za ka ga kafin a yi aune dabba ta yi wani abu.
Sakwata ga bako.
Kuma ba a so.
Yawa. To saboda haka to kin ga a nan sun rabu da kiran lafiya, sun zo ana yi da hannu da jiki.
Physical combat.
Kaga wanda Allah ya ba sarki.
Eh, to haka a saman ma ba za a yi ba, za ki ga ana gaya masa aminci ya fi linzami.
Ya mai da hankalinsa.
Kama zuru abokin da ba.
Mai da hankalinsa ga linzami.
Eh, ya mai da hankalinsa ga linzami, ya rabu da duk wani abu da za su
Shi wanda Allah ya ba sarki.
Allah sarki.
Wannan ke. To idan misali a ce akwai gada wacce gefen ta nan ruwa ne, tun ba a je ta ba, tun ba a je ta ba za a dinga gaya masa ka hatar.
Mala'iki mai mugun
Ma'ana akwai wani abu a gurin da yake buƙatar a tafi da nutsuwa.
Hattara salama. In har sarki zai hau gada.
Za ki ji ana hattara salamun Allah.
Haka ne.
Eh, haka za a yi ta yi. Idan ya hau gadar ko ya bi tsakanin ruwa biyun, to za ki ji ana jingine dama da hagu, jingine dama da hagu.
Jingine dama da hauni.
Eh, ma'ana da daman da haunin, da daman da hagun duk akwai wani abu.
Na'am.
A kar a yadda a yi tafiya a karkace, kar a yadda a yi wani tsalle ko wani abu.
Na'am.